Jama'a, yau labarin wata baiwa Allah na kawo muku wacce take cewa, "Sumshi, wallahi na ɗauka kafin in yi aure ko zan iya ba wa mijina kuɗi ya ƙaro aure, sai daga baya da na shiga gidan na fuskanci ashe abin ba haka yake ba." Na ce, "Baba mu sha, me ya faru?" Ta ce, "Auren soyayya muka yi da mijina, kamar zan mu cinye juna in gaya miki, saboda ƙaunar da nake masa ya sa ma na ki ci gaba da karatu. Aka zo aka yi aure, muka zo muka tare Sumshi, 'yan uwansa kowa sona da ƙaunata yake. Sumshi, ana haka na zo na samu cikin fari. Zo ki ga ƙauna da ɗauki da waye da ake wannan cikin. Sumshi, ina gaya miki, sai haddasa ɗinke ɗinke da waye da waye, ciki ya zo ya bari. Bayan na yi bari sai na tafi gida. Bayan na je gida irin in ɗan zauna in hutan nan, sannan in dawo gidana." Ta ce a cikin wannan ɗan zaman da zan yi na ɗan lokaci mijina ya ɗauro aure. Na ce, "Awo me?" Ta ce aure, kuma bai gaya min ba. Sai a gari na zo na fara jin labari ya ɗaura auren shi ranar Juma'a, na dawo Lahadi. Bayan na dawo yake gaya min gashi gashi. Na ce babu komi, Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Kawai dai kowa gidanta daban. Ya ce ida ma ya kama mata haya, gashi gashi. Bayan ta dawo shi kenan, washe garin da ta dawo sai ita amaryar ta zo ta gaishe ta. Bayan ta zo ta gaishe ta haka haka dai ana dan cikin hira da waye, ita kuma kannanta daga gidansu, ita uwar gidan kina, aka kawo mata saƙon yaji da waye da dan abubuwan ta dai, yajin daddawa da waye da aka dako mata aka kawo mata. Baiwa Allah nan tana gidan, ita amaryar kina, bata, ita kuma uwar gidan bata ɗibi daudar ta kawo ta ba amarya ba. Ana kawo mata sako sai ta ce a kai mata kicin. Shikenan, in gaya miki, bayan ta ce ta koma gidanta, dama girkin ta ne, in gaya miki, ta ce sai bala'i, sai bala'i, wai akan wani dalili uwar gidan ba za ta bata daddawa ba, don haka miji ya je ya karɓo mata daddawa. A'a, masifa fa ta ce suka dinga yi. Ashe kwanakin nan nasu biyu da yayi akan wannan daddawa dai. Ta ce ya dawo gidana, ta dinga kiransa, ta dinga kiransa a waya, yake ya ɗauka. Na ce, "To ka ɗauka ka ji ko lafiya." Ya ce rabu da ita, masifa kawai take ji. Ta ce, "Sun shan gaya miki, sassafe muka ji bugun gida, bam bam bam, ya tashe mu da sassafe. A'a, ina zuwa ina buɗe gida, lafiya? Mata ta banko ƙofa ta shigo. Tana shigowa sai bala'i, wai wato dan tsabar wulakanci ya marina ta. In gaya miki, ta yi ta kiransa a waya ba zai ɗauka ba, ta bashi sako ba zai zo ya wannan ba. Dan haka ta rantsi da Allah sai an bata daudawar ta. Ke ki ji fa daudar da aka kawo min daga gidanmu." Na ce, "Shin wai dama duk akan daddawa na aka wanga faɗa?" Sai ya ce i, ya ce ta koma gida zai kawo mata. Ta ce ita wallahi yanzu ta kasan daddawa. Yadda kice yadda ya ɗauko mata garin dauda ya kawo mata, ta raba biyu. Ta ce Samshi ta ɗauki na ta tabba min na ina ganin ikon Allah. Ta ce, "Ke Samshi, bala'in matan nan ya wuce duk tunanin ki in faɗa miki." Ta ce ba iya bala'i ta tsaya ba, wannan mata ashe barauniya ce. Ashe kafin ma ya aure ta ba inda ba irin police station ɗin da bai je belin ta ba. Ta ce in gaya miki, a irin haka wata rana ta kawo min takakka cikin gida na faɗan babu gaira babu dalili. Ta ce kuma in kika ganta kamar ki hure ta faɗi saboda tsabar siranta. Ta ce wallahi Samshi na kame ta na mata ɗan bala'in duka. Ta ce na mata duka iya duka, an gaya miki, sai cewa ta yi aljannu nake da shi ke akan wannan duka. An gaya miki, washe gari sai cewa ta yi sai ta karata. Miji da ya ɗauko ta aka zo irin amai da ba'asi. Sai na ga ai ma sun rena min hankali, a zo gidana a kawo min takakka dan na mata duka. Na ce ban ma da ke ta ba. Sumshe ina tashi na ɗauko wuka, in gaya miki, wallahi na zo jikin tiles ɗin nan ina ta goga shi. Na ce wallahi yau da ke har miji yanka ku zan yi in yi farfesun ku a cikin gidan nan. Ta ce ke in gaya miki, miji ya tashi ya fara bala'i, ita ko yarinya sai kuka. Ta ya ce shi ya gaji da wanga bakan masifa daga sata kaza kaza, ta hana shi kwanciyar hankali. Na ce sata au dama barauniya aka ɗauko mana kaza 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 kaza. Ga miki da daga nan ta tashi ta koma gidanta. Bayan ta koma gidanta shi kuma ya ji. Ta ce ni dai washe gari ban sanya akai ba akai. Ta ce ina irin security wayan nan ta jikin gini mai kurzuna kurzuna? Ta ce wallahi da ita ya mata la'anannin duka sannan ya sake ta. Na ce ikon Allah, kun rabu da Allah kakai. Ta ce in juwa. Ta ce bayan wannan in gaya miki Samshi, yar ta'adda ya je ya aure. Na ce yar ta'adda fa? Ta ce yar ta'adda dai da kika sani in gaya miki. Ta ce watan su 4 da yan auren nan, in gaya miki, ta ce sun ka samu matsala da ita da miji, sun kai faɗa, shi kun miji sai ya kama ya yi tafiya. Da ya yi tafiya bata daina bibiyar shi da masifa da waye ba a waya. Ya ce kai ta tafi gidansu, shi ya gaji, waye mutu waye tashi. In gaya miki Sumshe, ina baki labari, baiwa Allah nan. Shikenan wallahi ta zo ta turo karhe 2n dare ta aiko, in gaya miki, samari da makamai da waye wai a zo gidana, tunda ita ma still dai ba gidanmu ɗaya ba, a zo duk wanda an ka samu a gidan nan a kashe shi. An ka zo ƙarfe 2n dare na ana ta sare sare cikin gate ɗinmu da waye. Ta ce ni ta kiran wai shi ba ta shiga. Ni kira babanmu, ta ce to babanmu ne ya kawo min ɗauki. An ka zo an ka kwashe su an ka kai su police station. A police station Sumshe nake jin labarin wai ita ta aiko su. Ta ce an ka zo dai, in gaya miki, daga ƙarshe an kai kaza, an kai kaza, an ka rufe case. Ta ce wannan abin bata ishi baiwa Allah nan ba, in gaya miki, sai da ta sa mishi poison.
Poison fa da kika sani ta kwantar da shi a asibiti, uwar shi ta ce ta rantse da Allah baya barin asibitin nan sai ya sake ta. Ke ta in gaya miki, da ƙarshe dai da hukuma da komai dai an karabu da wannan aure, ya saki wannan amarya. Kin ji bi kenan in gaya miki. Yanzu kuma sai magana ta dawo kunne na, an ka dawo kaina. Ai yanzu yan garin mu ba su barin miji ya ƙara aure. Wani mutuwar tashi, yanzu ni nake koran mata, ni na kaza kaza, ni na kaza. Ta ce ina zaman zama mana ban san hawa ba, ban san sauka ba, kuma dukkan su sun san ai ga abin da yake hana su zaman. Waye waye, an gaya miki, yanzu sai aka ce to ga yar dangi. Eh, yanzu ga yar dangi ya aure. An gaya miki haka an ka kama an ka auro sumsha, an ka zo an ka auro yar dangi. Ita kuma an gaya miki sun ka zo da uwarta da ita, sun ka fara biye biye da asire asire. An gaya miki uwarta da kanta, uwarsa da kanta ta ji ta gaji, ta ce wallahi ya sake ta. Shi kuwa ce mata ta bata yi masa komai ba, shi ya rantsi da Allah ba zai sake ta ba. An gaya miki sumshi abubuwa kala kala, su yi wannan, su yi wancan, su yi wannan. Ta ce ke ranan nan na rantse miki da Allah sumshi, dama ita waccan ta zo ne ta ukun kenan, ta zo ne don ta ci arziki. Sumshi tana zuwa kuma sai Allah ya kakara arzikin. In gaya miki wallahi sumshi sai da mun kai wata 4 ni nake ciyar da kaina a cikin gidan nan da ni da yarana. In gaya miki a haka ake ta wannan rayuwa. Sai kuma suka fara gajiya. In gaya miki iskancin yau daban na gobe daban. Ashe da ita da uwarta ita amarya suna can suna jefe-jefe, suna asiri, yau rashin lafiya, gobe lafiya, haka yake ta fama, ga babu ga waye. In gaya miki sumshi ranan nan ke na rantse da Allah ta kanas ta ce akan abin da bai kai ya kawo ba ko biredi, ta ce wallahi ya zo ya hauna da masifa. In gaya miki akan wannan abin ya zo ya ce ya sake ni. Saki fa. Ta ce in gaya miki to bayan ya sake ni, ni kuma sai na yi waya gidanmu, na ce to wallahi ni dai ban hita, na haihu da kai 'ya'ya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wallahi babu inda zan tafiya, dan ban rage wa iyayena nauyi ba, yanzu ban ƙara musu. Dan haka zama yanzu na fara a cikin gidan nan, ka sani sai dai kai ka koma gidan amaryarka. Ta ce ni waya gidanmu na faɗa masa halin da ake ciki, sai sun ka ce to bari su turo min kanwa. Ita kuma sun kanwata da aka kawo ta taya na zama, ta ce irin masifaffun yaran nan ne. Ta ce na rantse miki da Allah ko ni masifar ta tsoro take bani. Wani lokacin ma idan aka yi ma abu a cikin gidan nan, in gaya miki, ni nake bata haƙuri saboda kan mata tankawa. Ita ce kuma ga ƙirar ƙarfi, dan na rantse miki da Allah kanwata ko da wani namiji an ka dan batu, wallahi tallahi da ƙyar zai iya kwatar kai ne. Ta ce mun ka dawo tare da ita, mun ka zo mun ka zauna. Shi kuma bayan nan ya zo ya babba da haƙuri, ya ce ai ya maida ni. Ta ce haka muke zaune. In gaya miki sumshi, ta ce in gaya miki wata rana ni dai ban san garin wani tudu garin wani gangare, wai kawai na je kasuwa na dawo, sai jin labari ne wai ga mijina can da shi da kanwata a police station ana case. Na ce kanwata ko? Ta ce in gaya miki haka na kama na je police station. Daga ƙarshe dai DPO shi ma da yake dan arziki ne, ya ji case ɗin da ake yi, ya ce ai wannan family issue ne, don haka mu tattaro mu dawo gida. Da mun ka dawo gida in ji meye ba a si, wai ashe kanwata ce ta yawa ita wannan amarya ta tashi tsinannen duka, ta shigo mata gida bayan na fita. Wai sai ta taho da turare da gawayi da garwashi, wai irin za ta kunna min turare a cikin wuta. A'a, ita kuma kanwata ta ce kar ta sa mana turare a ɗakin nan, sai ce a falon nan. Wai ai dama ba na falo bane ba, na ɗaki ne. Ta ce to akan dalili me zaki taho mana da turare ki kunna mana? Wai ai ta siyi turaren ne ta ji daɗin sa, menene menene, shine ta kawo ta kunna. Ta ce wallahi to kar ki sa mana turare. To ita kuma waccan ta dage sai ta sa turare, shine ita kuma kanwata garin haka dan bai kokowa ta kaure tsakaninsu, ta lakaɗa mata wannan duka. To in gaya miki dai sun shi daga ƙarshe dai wallahi mahaifiyarsa da ta ga gaba ɗaya hankalin ɗanta gaba ɗaya an juya sa, ina gaya miki baya gane komai sai waccan, sai mahaifiyarta. Ta ce sun in gaya miki tuni mahaifiyarsa ta ɗora ɗamarar yaƙi da wannan abu. Ta ce rubutu haka, addu'o'i, garukan hayaƙi, waye. Ta ce galan galan rubutu ake kamai ya sha safe da rana, da na shafewa a jiki, da na wanka, da na waye. Ta ce in gaya miki rana tsaka da kansa wala yana zuwa sai cewa ai ya sake ta, ya rabu da ita. Ta ce to yanzu zancen da nake miki, in gaya miki sumshi, wai shi da kanshi ya zo yake faɗa min wai an ce aure sake yake, an daina bashi mata saboda wai uwar gidansa ba ta barin ya zauna lafiya da amaransa. Na ce oh Allah, mu dai mata wai mai kishiya dai ko me ya faru dai kishiyar ka ce. Ba za ka yi ciwo Allah ne ya dora maka ba, ba za ka bar gidan mijinka Allah ne ya kaddara maka ba. Komai kishiyarka, komai kishiya. O jama'a, Allah dai ya rufa mana asiri, mu kam ya haɗa mu da kyakkyawar kaddara, ya maida mana mummunar kaddara mata koma kyakkyawa. Amma kam ba mu yi wa kanmu adalci, musamman mu mata fa.